Assalamu alaikum warahmatullahi wa ina muku fata alkhairi. Sunana Siyud Ahmad Keke. Wa darasin mu na yau shine na kama da waɗansu application guda biyu wanda ya kamata a ce mun mallake su a wayar mu saboda suna da matuƙar amfani. A mun sani akwai hanyoyi da dama da za ga wayarka tana zuwa da su, misali abin da ya danganci storage ɗin kan wayarka, abin da kake ɗorawa na hotuna ko bidiyo, ko kuma in ce space ɗin kan wayarka. Na biyu kuma akwai application mai suna Find My Device wanda zai baka dama ya gano location ɗin wayarka a lokacin da ba ta hannunka. Amma kuma akwai application da za gan su akwai su suna nan suna tattare da irin waɗannan abubuwa, waɗannan abun guda biyu da na faɗa, za ga sun ƙara musu wani abu da ya danganci storage ɗin ko kuma Find My Device ɗin. A taƙaice dai wannan application da na kawo mana shine na farko ɓangaren Find My Device ɗin zai baka dama application ɗin bayan ka sa shi a cikin wayarka za ka saita. Da zarar ka sa wayarka a cikin caji, duk wanda ya zo ya taɓa wayarka to wayar taka za ta yi ƙara sosai, duk inda kake zaka ji wannan ƙara. Sannan za ka iya saitawa da zarar ka ajiye wayarka, misali kana tunanin in ka ajiye akwai mai ɗauka, to duk wanda ya zo ya taɓa wannan wayar, wannan wayar za ta yi ƙara sosai. Haka zalika idan ka sa cikin aljihunka, haka zalika idan mutum ya ƙoƙarin sa ma security na wayarka, wannan wayar za ta yi ƙara sosai. To wannan application ne zai taimaka ma da zarar an yi abubuwa guda huɗu zuwa biyar, wannan wayar taka za ta yi ƙara sosai. Wani application na biyu shine abin da ya danganci space ɗin wayarka. Akwai abubuwa da yawa, ko in ce akwai application da yawa da za ka ƙara girman storage ɗin wayarka ko da ce wayarka ba a sa memory, ko kuma ko da ce ka sa memory sannan kuma za ga wayar taka kana buƙatar ƙara mata storage. To amma za ga waɗannan application ɗin suna amfani da root. Root shine yanda su canja yanayin wayarka. To shi wannan application ba tare da ka canja yanayin wayarka ba, saboda idan ka canja yanayin wayar taka akwai abin da yake faruwa a wayarka. To amma idan baka yi root ɗin wayarka ba, normal zaka amfani da wayarka ba tare da kana tunanin akwai abin da zai faru da wayannan wayar taka ba. Saboda haka wannan application suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun mallake su mun sa su a cikin wayar mu. Da zarar ka saita ba tare da ka yi amfani da kowanne ɗaya daga cikin su, ko in ce ba tare da kana ta amfani lokaci bayan lokaci ba. Zaka saita, da zarar ka saita to shine su ƙara ma ƙarfin wannan wayar taka ba tare da ka yi tunanin akan cewa application ɗin za su tsare ma waje ba masu da amfani. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon da wanda bai mana subscribe ba to mana alama subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko zan ajiye muku link na application na wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyu za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taba ku yi download na application ɗin. Bayan kun ɗauko application ɗin kamar da kuke gani, ga application nan guda biyu. Na farko zan fara mana bayani yadda aka iya ƙarawa wayarka girman memory ba tare da ka amfani da memory wanda ake sakawa ba. Aka iya loda mata iya adadin memory da ake buƙata. Shine wannan kenan, wannan blue gashi nan ina yawo da shi. To kawai sai ka taba ka buɗe application ɗin. Bayan nan idan ka je cikin memory ko in ce cikin link ɗin, za ka ga na ce ga link ɗin da na fara yin bayanin. Da zarar ka je ka download na wannan na farko. Bayan ya nuno ma nan sai ka taba agree ɗin nan. Bayan nan sai ka jira application ɗin zai buɗe. Bayan nan sai ka taba OK. Amma application ɗin yana amfani da data ne, idan ka kashe data ba zai buɗe ba. A nan zai tambaye ka kan cewa ka zaɓi irin adadin girman memory da ake buƙata. Misali zaka iya sa 2 gig. Bayan ka sa za ga create swap ɗin nan, to sai ka taba shi haka. Anan kawai sai ka taba shi, sai ka buɗe wannan tallar da su kawo ma, sai ka jira tallar ta buɗe. Da zarar tallar ta kawo ma sai ka jira sai ka tallar ta ƙare gaba ɗaya. Za ka ta sun bata sakan wajen minti wajen sakan 30 ko kuma ƙasa da 30, to sai ka jira sai ta gama. Tana gama shikenan, kana koma baya za ka sun ƙara ma wannan storage ɗin ba tare da kai ka sani ba. Duk lokacin da yake buƙata da zarar ka tura ba kan wayarka za ka yana shiga, saboda ka ƙara storage ɗin kan wayarka. Bayan ya gama talla kawai sai cancel talla, sai ka fita kenan. Bayan ka fita za ga ya nuno ma nan, za ga "When creating the swap file, your storage will be consumed. Do you wish to continue?" Sai ka taɓa yes ɗin nan. Ka taɓa yes sai ka jira zai gama creating ɗin wannan swap ɗin akan storage ɗin wayarka ba tare da ka ga memory ba. Amma da zarar ka je ka duba storage ɗin kan wayarka a setting, za ga wannan memory ya ƙaru na ba tare da wannan application ɗin ya canja ma salon kan wayarka ba. A saboda kada bidiyon ya tsayi zan cancel, amma da zarar ya gama wannan za ga ya ce zai ɗauki 'yan mintuna kafin ya gama. Yana gama shikenan, ya riga ya ƙara ma storage ɗin kan wayarka. Application na biyu shine zai baka dama da zarar an yi ƙoƙarin taɓa ma wayarka ko kuma an yi ƙoƙarin sama password ko kuma an yi ƙoƙarin motsa ma wayarka, ko da ce ka sa caji, sai ta yi ƙara wannan wayar ta. To shine wannan application na biyu. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. To bayan nan suka taɓa, bayan ka download na application ɗin sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe, a nan ƙasa za ga I agree, sannan za ga decline. To a nan sai ka taɓa I agree ɗin, rubutu na farko a ƙasa kenan, sai ka taɓa shi haka. Bayan nan zai ce ka ƙirƙiri password guda huɗu, sai ka ƙirƙiri password ɗin guda huɗu. Bayan nan sai ka taɓa save ɗin. Bayan ka taɓa save sai ka jira.
Jira zai buɗe ma asalin kan yadda application ɗin yake. Kamar da kuke gani, za ga ya nuno application wajen guda, ko in ce ya nuno bayanai wajen guda. Da farko, da zarar an yi ƙoƙarin ɗaukar ma wayarka a cikin aljihu, wannan wayar taka ta ƙara. Sannan na biyu, idan ka sa caji, idan ana ƙoƙarin cire cajar daga cikin wayar, wannan wayar taka ta ƙara. Haka zalika idan ka ajiye wayarka ko da ce ba caji ba, in mutum ya ƙoƙarin ɗaukar wannan wayar taka, wannan wayar taka za ta ƙara. Sannan idan an yi ƙoƙarin sa security wayarka na ɗaya, na biyu, na uku, kuma inda ka seta nan, wannan wayar taka ta ƙara ƙara sosai za take yi. Yanzu misali kana so ka seta, da zarar ka taɓa wajen, duk inda kake so ka seta. Idan misali kana so ka yi tafiya zuwa cikin kasuwa ko zuwa wani waje, sai ka seta anti pocket ɗin nan na farko kenan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira zai buɗe ma. Amma za ka talla application yana da yawan talla. To da zarar ya nuna ma talla, sai ka jira tallar ta ƙare, bayan sai ka cancel tallar. Bayan sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, kamar yadda kuke gani anan, za ga wajen kunna, sai ka taɓa wajen kunna wannan. Kana taɓa wajen kunna, za ga activating in second, sai ga yana lissafa ma second da zai activating ɗin wannan ƙarar. Bayan nan shi kenan, ka riga ka seta wannan, da zarar an zo ɗaukar ma wayarka cikin aljihu za ta yi ƙara. Bayan zai tambaye ka kan cewa ka sa password ɗin in case ko da a ce ba kai ka seta ba. Bayan sai ka taɓa OK. To wannan kana kunna shi kenan, ka riga ka seta. Haka zalika charger removal ɗin nan, haka zalika da sauran waɗannan guda uku. To duk wanda ka danna, za ga wajen kunna kamar da muka kunna na farkon can, to sai ka kunna shi. Amma za ga intruder alert ɗin nan, shi kuma lokacin da mutum ya ƙoƙarin sama password ɗin, za ga wayar taka ta yi ƙara. To anan shi ma ne sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka jira
Taɓa, zai nuna ma nan, to sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, za ga wajen kunna shi ma, sai ka taɓa, sai ka kunna. Bayan sai ka taɓa OK. Bayan nan za ga ya nuno ma nan, sai ka taɓa active this device admin app ɗin nan, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shikenan, kana ka seta wajen abin da ya danganci intruder. Shi ma da yawan da zarar mutum ya ƙoƙarin ɗaukar ma wayar ka ya sa security sau ɗaya, sau biyu, to wannan wayar zaka ta ƙara. Sannan idan kana buƙatar wannan wayar taka ta ɗauki hoton sa, za ga wajen email intruder selfie ɗin nan, sai ka cike gurare guda biyu nan, suna da amfani. To sai ka taɓa allow guda uku. Bayan shi ma nan za ga, bayan sai ka sa Gmail ɗinka a nan. Bayan ka sa Gmail ɗinka kawai, sai ka taɓa save ɗin nan. Da zarar ta ɗauki hoton sa, zai ta turo da Gmail ɗin, ko in ce hoton ka ta cikin Gmail wanda ka sa a nan kenan. Bayan za ga email intruder location ɗin nan, abin da ya danganci location ɗin wannan mutum wanda ya sa ma password. Nan shi ma nan sai ka kunna. Bayan ka kunna, za ga Gmail ɗinka ya fito nan. Idan ba shi kake buƙata ba, to edit ɗin nan, sai ka canza Gmail. Bayan za ga alert after number of wrong attempt ɗin nan, da zarar mutum ya ƙoƙarin sa ma password sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ya danganci da yadda kake buƙata. Idan mutum ya sa sau kaza, shine wannan wayar taka za ta ɗauki hotonsa ta turo ma ta Gmail. Bayan sai ka taɓa, bayan sai ka zaɓi adadin yadda kake so. Da zarar an taɓa, ko in ce an yi ɗaukar hoto ko an yi ƙoƙarin sa password ɗin, wannan wayar taka ta ɗauki hotonsa, sai ka saita a nan. Bayan nan kana saita shi, ka riga ka saita wannan abubuwan da ya danganci intruder alert ɗin nan da sauran. Waɗannan application ɗin suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun mallake su, musamman wannan na ɗaukar wayan ma da kuma na ƙara storage ɗin kan waya, saboda suna da matuƙar amfani. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Nagode.